Rikicin da ake tsakanin 'yan awaren Kamaru da dakarun sojan ƙasar ya shafi rayuwar mutane miliyan 2 a ƙasar. Kana ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane. Da dama daga cikin waɗanda rikicin ya raba da gidajensu na gudun hijira ne a babban birnin ƙasar Duwala. Ga fassarar rahoton Moki Edwin Kindzeka.
Joseph Mofo ya gudu daga ƙauyensa a arewa maso yammacin Kamaru zuwa wani yanki na Douala lokacin da rikicin 'yan aware ya ɓarke a shekarar 2017. Kasancewar shi jagora a ƙauyen tun a wancan lokaci, Mofor yake taimakawa wasu da rikicin ya shafa da wurin zama. Yanzu haka akwai ɗaruruwan 'yan gudun hijira a ciki da wajen gidansa mai faɗin murabba'in mita 100.
The only thing we are facing here, which is very, very
Ya ce abin da kawai muke fuskanta a nan wanda yake da matuƙar damuwa shine matsalar ɗakin ba haya, saboda guda ɗaya kawai muke da shi. Mutane suna bin layi domin yin amfani da bayan gida da safe, wanda yake da cin rai. Kerin ta gudun mayaƙin ne zuwa Douala, inda take zaune a cikin ƙaramin ɗaki tare da wasu mutane tara. Kamar sauran mutane, ba ta da aikin yi, kuma iyalinta suna faɗi tashi neman abincin yau da kullum. Amma abu mafi raɗaɗi shine yadda za su iya mantawa da ƙuncin rikici.
There was war, so we could not support the war.
Ta ce, an yi yaƙi, mu kuma ba za mu goyi bayan yaƙi ba. Ana ta harbe-harbe da ƙona gidaje, ba za mu iya zama a wurin ba, yana da wahala. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin tsakanin 'yan tawayen Ambazonia da sojoji a yammacin Kamaru ya yi sanadiyar mutuwar mutane 3,000, sannan kusan 700,000 suka rasa matsugunansu. Ƙungiyoyin ba da agaji kamar Haro Cameroon sun taimaka wa waɗanda aka kora.
And this trauma healing session.
Ya ce wannan zaman na warkar da rauni shine zai shirya tunanin IDP, kuma sannan muna ba su iko da dabarun kasuwanci da kuma tallafa masu. Yanzu za su iya fita zuwa biyan bukatunsu. A watan Satumban bara, Kamaru ta gudanar da tattaunawa ta ƙasa don ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin, amma ba a yi babban nasara ba. 'Yan tawayen sun ce ana ɗaukar masu magana da Turancin Ingilishi a Kamaru a matsayin marasa daraja, kuma suna neman samun 'yanci daga sauran ƙasar. A halin da ake ciki, farar hula da yaƙin da ya rutsa da su suna fatan samun zaman lafiya ne don ganin ranar da za su koma gida.